Jam'iyyar NNPP za mu riƙe ta yo gyara.
Al'umma duka sun amsa, maraba da mai kwandon daɗi.
Mai kwandon daɗi, ku riƙe saƙona. Jabar Sana Abbas ya ce a buga muku baitin daga
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shin ko kun san cewa Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓe mai zuwa, shi ke jan ragamar sabuwar jam'iyyar NNPP, jam'iyya mai kwandon kayan marmari, wato New Nigerian People's Party, tare da muƙarrabansa kama daga sanatoci, gwamnoni, 'yan majalisun jiha da na tarayya, ciyamomi, kansiloli da sauran muƙaman ma. Idan dai har za mu samu tsayayye, jajirtacce wanda zai yi fafutuka wurin ƙwato mana hakkokinmu a siyasance, a addinance, kamar da yadda Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yake yi, to tabbas mu talakawa za mu fito mu mara masa baya domin ya cancanta.
Dan Allah, me wannan?
A ke dalla ki zo, ga kayan harka.
Kamar ya kayan harka? Ba
Wannan in kina ci ɓirɓir zaki, yalla ki rabu da wannan 'yan sharan tsintsiya.
Allah.
To ciki sai ki ji daɗi. Ba na gaya miki ba, ai wannan su ne kayan aiki.
Ƙasar mu ta kafu da dacewa.
Ƙawata, na fa ayari.
A bakin yaushe?
Na fa ayari. Ai kiga kafa ki.
Ƙafarta, ƙafarsa, ƙafar mu. Ai mu ta cin daɗin. Haba. Ai ita gaskiya ɗaya ce, in gaya miki.
Ɗaya. A'a. Ɗaya ɗaya. Ina zuwa. Na baki.
A'a. A'a.
Na baki.
Wai lafiya?
Eh?
Me yake faruwa?
Ɗaya ɗaya ɗaya. Na baki.
A'a. Wannan duk na meye ne?
A'a, ɗaya mana. Na baki. Sai an jima.
Wai kina nufin duka akan kayan marmarin nan ne?
Eh, sai an jima. Na gode.
Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ƙwararre ne ɓangaren gogayya da mu'amala da mutane. Ƙwararre ne ɓangaren siyasa. Hakan ta sa ya riƙe muƙamai da dama saboda iyawarsa da cancantarsa. Shi ɗin dodo ne, sabida haka ƙafarsa ƙafarmu.